Douane in Burkina za ta kawo 800 miliyar, mu tamu ta kawo 300 miliyar. Douane in Mali ta kawo mille et quelques miliyar. Jama'a, akwai abin da ba daidai ba. Ya kamata wannan aikin yadda ake tafiyar da shi na douane a sake bincika a gani, gwamnati ba ta nan ga samun komi. Wallahi tallahi gwamnati ba ta nan ga samun komi. Yawwa, na ɗaya kenan. Na biyu, zance na biyu, mu wai abin da muke so mu gane. Wannan fête indépendance ta Mali da aka yi, 'yan uwa 'yan Sahel, ku diba ku ga makami da Mali ta saya. Makamai wanda Mali ta saya, kuma duka wannan makaman an sa musu lamba ta Mali. Wannan yana nihin cewa mallakan Mali ne, nasu na kansu. Mu mun tambayi 'yan jarida sababba muka ce wai ku cikin wannan hali na transition, hali na ƙaƙa aka, a ina kuka samu kuɗi kuka sayi duk wannan dubannan kaya? Suka ce zinariyar mu muka hudda muka sayi. To mu abin tambaya a nan gurin, Nijar tana da zinariya. Wai wannan kuɗin na zinariya me ake da shi? Ya kamata fa baba ya sa ido. Zinariyar Nijar ba mu ga an sayi makamai da ita ba. Nijar tana hudda zinariya, Nijar tana hudda man fetur, Nijar tana hudda gas. Amma duk da wannan Nijar ko ma'aikatanta ba za ta iya biya ba. Mali ba ta hudda gas, Mali ba ta hudda petrol, zinariya wannan ita kaɗai ce take aiki da ita. Amma har albashi suka ƙara ma ma'aikata. Ga su nan suna ta ɗaukar sabbin ma'aikata. Mu abin namu sai koma baya baya yake. Baba, ya kamata fa a sa ido. A sa ido a gani wannan dukiya ta Nijar ina ne take tahiya. A yi bincike a gani. Ba a sai kayan makamai ba, ba a biya ma'aikata ba. Ba mu ga an yi wani kamfani sabo wanda aka ba matasa aiki ba. Shiru kake ji kuma kuɗi sai hutawa yake. Ha? Man fetur da aka saida lokacin da soja ya ɗau iko zuwa yanzu, man fetur da Nijar ta saida, Mali Burkina ba su saida shi ba. Amma an wayi gari duk waɗannan kuɗaɗen, wannan kuɗin man fetur, kuɗin gas, kuɗin zinariya, ga douane, ga impôt, ga kun kawo kullum ku ce kawo tax iri-iri. Tax communication an ɗora mana, in ka tafi sayan tax magani an ɗora maka, in kuɗin ka zaka aje banki sai ka biya tax. Dukkan wannan kuɗaɗen ba su ishe ku ba ma ku biya ma'aikata. Baba, akwai wani abin da ba daidai ba. Akwai wani abin da yake bloqué wani wuri. Waɗannan kuɗaɗen wallahi sun isi Nijar a biya ma'aikata su har a biya wasu buƙatu. Ya kamata ku tashi tsaye tsayin daka, mun kira ne muke sa ni muke murya gare ku. Ku tashi ku yi tsaye tsayin daka, ku bincika ku gani waɗannan kuɗaɗen ina ne suke laƙiya. Ina ne suke laƙiya, ina ne ake yi da wannan kuɗin duka? Ha? Yau an wayi gari douane ɗin Mali ita kaɗai take biyan salaire. Mu douane ɗin mu komai ba ta iya mana. Duka wannan kuɗaɗen ina suke? 900 kilomètres avec le Nigeria, ta kowane fannin hulɗa ake yi, ta kowane fannin kwastama ke akwai kuɗi ne suke shigarwa. Amma an wayi gari gwamnati bata samu komi ba, baba. Ni dai ina so a sake nazari a diba a gani duka waɗannan kuɗaɗen ina ne suke tahiya. Ina ne suke tahiya saboda harkoki fa ba su nan gasha. Gaskiya garin da babu salary babu harka. Yawwa. To yanzu gashi nan babban soja ya fito ma ya zuba maka shi essence ya ƙone maka, ya ƙona kashi. Muna jin ƙishin ƙishin fa ƙananan sojawan wannan fa ba ana ga kula musu fa ba. Ya kamata a sa ido a kai fa baba, a kula musu. Kai, wannan duniya ina zaki da mu? Harkar jama'a dai sai a hankali. A yi haƙuri da mu baba, a ƙara haƙuri da mu, amma a je a bincika a gani duka wannan fannin kuɗaɗe na Nijar wannan ina ne suke tahiya. Nijar pays exportateur de pétrole baka iya biyan salaire. Wannan magana ciwon kai take sani.